Na.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da haka kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Da fatan masu kallo za su yi mana afuwa a bisa zuwan shi a wannan lokacin. Wannan ya faru ne saboda wasu 'yan dalilai, da fatan an yi mana afuwa. Shirin Fashin Baki shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa. A bar alfaharinmu, shirin da ya saba kawo muku baki daban-daban daga fannoni daban-daban da tattauna al'amura mabambanta waɗanda za su amfane mu baki ɗaya. Sunana Muhammad Sagir Alkasim, kuma ni ne jagoran shirin a yau. Tare da ni akwai abokin aiki na
Shehu Abubakar. Nake ma ɗaukakin masu kallon mu da sauraron mu fatan alkhairi, da fatan za su zauna domin kallon mu tare da baƙonmu wacce za ta kasance tare da mu domin jin abubuwan da za ta shaida ma ɗaukakin al'umma.
To, kamar yadda kuka sani, shiri ne da yake baku zarafi na yin kira kai tsaye daga gidajenku don neman ƙarin haske a bisa maudu'in da muke tattaunawa. Maudu'in kuma da za mu tattauna maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci wanda na tabbatar ba za ka so ya wuce ba ka ba, don ganin cewa harkar lafiya harka ce da kowa yake da buƙatar ya san me ake ciki, me ake, don ganin cewa lafiya tana da matuƙar muhimmanci, dan ɗaya ne daga cikin babban arzikin da Allah yake ba ɗan adam. Wani irin shiri ainihin wato gwamnatin tarayya ta yi don ganin cewa ta tunkari shirin lafiya, musamman ma a shekarar da ta wuce, kuma me suke fuskanta? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna, don kuwa akwai alfanu da dama da dama daga cikin mutane ba su san da cewa hakan na kasancewa ba. Ya sa wannan shirin ya ga dacewar mu ɗauko ainihin wato bakuwa ta musamman wanda ainihin wato mun tabbatar za ta yi mana adalci a cikin shirin, yana nufin za ta feɗe mana biri har wutsiyarsa bisa ga al'abun da suka faru a shekarar da ta gabata. Amma bisa tsari mukan ɗan shiga mu fito, alabashi bayan mun gama shige da fitanmu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ina nufin za mu je fannoni namu daban-daban, don haka bari haɗa ku da Malam Shehu.
Kamar yadda aka sani a bisa al'ada, yanzu za mu leƙa ɗakinmu na watsa labarai ko na yaɗa labarai, inda za mu kira Muhammad Umar Kudan idan ya shirya. Muna sauraron shi.
Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na Fashin Baki, wanda ni Suraj Ila Surma zani gabatar. Wani fitaccen ɗan siyasa tare da sauran wasu al'ummomi da ke jihar Kaduna sun bayyana kyakkyawan fatansu na shiga shekarar 2025, inda suka bayyana cewa za a samu ci gaba da bunƙasar tattalin arziki duba da yadda gwamnati ta gudanar da garan bawul a ɓangarori da dama tare da farfaɗo da wasu daga cikin matatun man fetur na ƙasar nan. Wakilinmu Kim Got yana da cigaban wannan rahoton.
Wanda suke kan
Sanata Shehu Sani, a yanda yake jinjina ma gwamnatin tarayya a bisa matakai da take ɗauka na gyara tattalin arzikin wannan ƙasa, ya bayyana cewa an kafa gwamnati ne domin al'umma. Don haka wannan matakai da gwamnatin tarayya take ɗauka, tana ɗaukan wannan matakai ne domin tabbatar da cewa an daɗaɗa ma al'umma, an kuma gyara kurakuran da aka yi a baya domin daidaita hanyoyin tattalin arziki ta yadda al'umma za su samu daman kwankwaɗar roman dimokuraɗiyya daga ƙarshe.
Idan aka samu wani wanda ya ce na so ya gyara, kuma ya yi alkawarin cewa wannan gyara yana yi fi sabilillahi ne, kuma ana ganin za a samu nasara nan gaba, a ba shi goyon bayan da ya kamata a ba shi saboda a cimma nasara. Maganganu da ake ta jefawa na ƙabilanci da bambance-bambancen ɓangaranci da wannan ba abin alheri ba ne a ƙasa.
Ƙarshen rahoton kenan.
An gudanar da bukukuwan shiga shekarar 2025 a jihar Kano a wani kyakkyawan yanayi, duba da yadda aka baje kolin gasar na al'adun gargajiya daban-daban a wani yunkuri na ci gaba da nuna so da ƙaunar juna tare da haɗin kan mutane. Wannan bukukuwan da wakilinmu Mas'ud Aliyu ya ba mu rahoton cewa an gudanar da su ne ta hanyoyi da dama inda suka ƙayatar, duba da yadda aka yi gasa a ɓangarorin raye-raye da kaɗe-kaɗe da dama a wani yunkuri na nuna so da ƙaunar juna. Ga ci gaban wannan rahoton.
Waɗannan wasanni masu ƙayatarwa sun nuna kyawun al'adarsu tare da jaddada ƙarfin haɗin kai a cikin bambance-bambancen al'umma, duk a cikin godiya ga Allah na sabuwar shekara.
Fata muke wannan abun ya ci gaba haka har ya samu fiye da haka ma.
Gaskiya ina jin daɗi, alhamdulillah.
Ina jin daɗi sosai.
Samu damar yi da wannan taro na sada zumunci ba ƙaramin amfani yake ga ɗan adam ba, daga kowane addini, daga kowane yare. Kowane shekara muka shirya taro kamar haka.
Haɗin kiɗe-kiɗe, raye-raye da wasanni sun sa bikin ya zama abin tunawa, tare da ƙarfafa alaƙa tsakanin al'adu yayin bikin Nagartar Allah. Wannan baje kolin haɗin kai, imani da al'ada ya kasance mai tunasarwa mai ƙarfi kan muhimmancin godiya, haɗin kai da fahimtar juna, yayin da al'ummar Kano suka shiga wannan shekara cikin farin ciki da manufa. Mas'ud Aliyu, Labaran NTA.
Bikin shiga shekarar 2025 a jihar Bauchi ya samar da wata dama ga mutane waɗanda suke zaune a gidan kaso suke jiran wa'adin lokacinsu dama, duba da yadda gwamnan jihar ya kai masu ziyara tare da ba su abinci da dama domin taya su murnar shiga shekarar 2025. Wannan taro da ya ba da dama tare da ba su ƙwarin gwiwa, inda aka tattauna da su kan batutuwa da dama waɗanda za su inganta rayuwarsu da zarar sun gama zaman wa'adinsu na gidan kaso. Wakilinmu Zainab Agbola tana da cigaban wannan rahoton.
Wannan dai shine karo na farko da ma'aikatan jinƙai da kuma magance bala'o'i ta jihar Bauchi take shirya irin wannan liyafa domin gudanar da bikin sabuwar shekara ta 2025 da mutanen da ake tsare da su a gidan gyaran hali na jihar Bauchi. Wannan dai wani mataki ne da gwamnati ta ɗauka ta hannun wannan ma'aikata na ganin cewa an inganta walwalan al'ummar jihar Bauchi, ciki har da waɗanda suke gidan gyaran hali. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jiha Aminu Hammayo, ya nanata aniyar gwamnatinsa na ganin cewa an ƙara inganta walwalan waɗanda suke gidan gyaran hali.
A madadin mai girma gwamna, ina yi mana farin cikin shiga wannan shekaran, kuma ina fata Allah zai albarkace mu cikin wannan shekaran, kuma matsaloli da muke da su a matsayinmu na ƙasa, a matsayinmu na jiha, ko kuma a matsayinmu na 'yan adam a cikin waɗancan jiha, Allah zai ba mu ƙarfi da dama mu samu mu fuskanci wannan matsaloli kuma ya albarkanta mana a rayuwarmu a cikin wannan shekara.
Lokacin wannan taro dai, ma'aikatar jinƙan ta jiha ta ba da gudunmawar wasu kayayyaki wa gidan gyaran halin, ciki har da tabarmai guda 250 da kuma barguna guda 250 da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Halil Ahmad.
Zama labaran namu na fashin baki a daidai wannan lokacin, zan miƙa ku a zaurenmu na yaɗa shirye-shirye domin ci gaba da gudanar da shirin na fashin baki. A nan nake cewa a sha kallo lafiya.
To madalla, barka da dawowa. Ma Shehu, ka ji labarai, da fatan zaka ainihin wato ko kuma bari mu fara ainihin wato gabatar mana da bakuwar tamu, ko kuma bisa ga tsari kai ya kamata gabatar, ni kuma sai in aiwatar da tambaya Yawa.
ta farko. To gaskiya kam wannan shine. To kamar yadda ka ambata, wannan babbar baƙonmu dai a wannan karan ita ce mai bayar da shawara ta musamman akan harkar lafiya wata ke ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ita ce Dr. Salma Ibrahim Anas. Muna miki barka da zuwa wannan gurin nan.
To barkanmu dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A
Kuma ina murna ma 'yan Najeriya da sabon shekara da Allah ya nuna mana. Ubangiji Allah ya albarkaci wannan shekara da muka shiga.
To alhamdulillah, mun gode kam da wannan godiya da kika fara ma 'yan Najeriya baki ɗaya.
Duba ga maudu'in da muke tattaunawa, mun yi bayani kamar yadda masu kallo suka ainihin wato ji da farko cewa za mu tattauna ne akan waiwaye akan abubuwan da suka shafi ainihin wato harkar lafiya, musamman ma a shekarar da ta gabata. Tun baya ga rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muka ji yana ta yin alƙawura daban-daban akan harka irin ta lafiya, kuma mun ga irin kowa ya ga irin kamun ludayinsa akan harkar lafiya, duba ga yadda ya ɗauko zakakuran mutane wanda Duniya ta ba da shaida cewa ƙwararru ne kuma suna za su yi abin da ya kamata a harkar lafiya, kuma mun ga abubuwan da suka faru. Ga zuwa yanzu, me za a ce dangane da abubuwan da suka shafi harkar lafiya, musamman ma a shekarar da ta gabata?
To, yadda dai ka faɗa, sai mu ce alhamdulillahi, dan shi shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, tun kafin ya hau mulki, lokacin da ake siyasa na neman shugabanci, yana da tsari. To tun a lokacin muka taimaka muka zauna da shi, aka fito da tsari, aka duba menene matsalolin da muke da shi a fuskar lafiya, me yasa Najeriya har yanzu ba a samu ci gaba yadda ya kamata a samu ci gaba. To tun lokacin ya zauna ya ce shi ya ɗauki harkar lafiya da muhimmanci, dan shi mutum ne wanda ya ce in ba lafiya ba za a samu ci gaba ba. Duk dabarun da aka kawo, in al'umma ba su da lafiya ba za a samu ci gaba. To tun lokacin aka ɗauki wannan tsari wanda muke ce pre-election campaign ɗin da aka yi kenan. To a lokacin aka fito da tsari ƙaba abin nan hanyoyi guda takwas, kuma duka tsari ne wanda ya tabbatar cewa yana so ya tabbatar duk ɗan Najeriya ya samu, in yana neman lafiya ya asibiti ya samu lafiya, musamman ƙananan asibitoci. Ba ko kai talaka ne ko mace ko namiji, ba bambanci, equity kenan da ake faɗa. To wannan ne tsari da muka a ɗauka. To Allah da ya sa kuma ya ci zaɓe ya zo a shugabanmu na Najeriya, ya haɗa wani guduma na kwamiti wanda ake cewa Presidential Advisory Committee, masu ba shi shawara. To na fuskar lafiya sai aka sani ni ce na wakilci wannan kwamiti ɗin. To a ciki kuma waɗannan abubuwa da aka fito da su guda takwas, shi muka daɗa zama muka tsara su, aka fito da abin da muke kira policy document, wanda ya sa hannu ya ce alkawarin da yake nan zai wa 'yan Najeriya cikin shekara 4. To a gaggauce ina so in faɗa abubuwan nan da aka yi alkawari a kai, wanda zai tabbatar duk wani ɗan Najeriya insha Allahu nan da shekara 4 an samu ci gaba a harkar lafiya. Na farko shine wakilcin waɗanda za su zama su ne shugabanni akan hanyar lafiya, don ba a samu a da ƙwararrun mutane waɗanda za su iya wannan aikin ba. So aka ce za a samu guduma mutane da za su zo masu ilimi waɗanda kuma suka gane kan aikin nan. Sannan kuma ba za a tsaya kawai akan lafiya ba, za su duba duk harkoki da ya shafi lafiya, kamar harkar ruwa, harkar agriculture wato noma, harkar tsaron ƙasa, security kenan, harkar abubuwa da yawa da suka shafi hanyar lafiya. So shi wannan shine zai zama shine zai wakilta ya kula. Kuma alhamdulillahi ya samo minista wanda yake da wannan basira, wanda ake kiran shi a yau coordinating minister. Tunda aka kafa Najeriya ba a taɓa yin wannan position ba da aka kira. To ya yi shi don a samu wannan ci gaban ne, kar hanyar lafiya ta zama kawai ma'aikatan lafiya suke yi, dole ne ya shiga, har ma aka ƙara da social welfare. To wannan ma ci gaba ne ya yi shi. Sannan na biyu kuma akwai inda ya duba akan ma'aikatan lafiya. Duk dai duniya an san ana cikin matsala ta ma'aikatan lafiya, ba su isa ba. Sannan kuma waɗanda muke da su ma har yanzu suna gudu suna tafiya wasu ƙasa don neman ƙarin ilimi da basira, ko wasu kuma don neman kawai abin duniyarsu da ci gaba. So abin ya shafi ƙasar Najeriya ba kaɗan ba. So shi ya ce yana so ya kula da wannan hanyar yadda za mu samu mu bunƙasa ilimin masu karatun harkar lafiya, watan ba likitoci ba kawai, har da unguwar nurses da midwife, har da masu 'yan pharmacy, har da 'yan masu aiki a laboratory, duk dai gabaki ɗaya. To wannan ma an bata muhimmanci a cikin tsarin. Na uku kuma ya ba da muhimmanci akan kuɗi da za a bayar a harkar lafiya. Ba a samun kuɗi da ya kamata. A cikin alkawarin da duniya ta yi, musamman ƙasar Afirka, shine a cikin kason da za a yi na kowane shekarar budget ya kamata a ba da a kaso 15. To a Najeriya ba ta taɓa samu ba. To da ya hau ya nuna ƙwazo ya ci gaba da shi. Sannan banda haka kuma akwai hanyar da ya ƙara nuna ƙwazo na insurance, watan ko kai talaka ne ko baka da shi, duk ɗan Najeriya ya kamata in bai da lafiya zai iya shiga asibiti. Kullum ana ba da gudumawa a ciki, ba wai kawai an tashi rashin lafiya ana neman inda za a samu kuɗi a biya ba. To wannan ma ya nuna ci gaba. Kamar musamman misali in ka duba, kuka duba budget ɗin bana, za ku ga cewa an samu ci gaba a kanta. To na uku, tsaron nan da ya kuma duk asibitocinmu, abin da ya kama daga manyan asibitoci wanda muke ce tertiary institutions kamar teaching hospitals ko da federal medical centers da kuma kan asibitoci da suke biye da su, secondary facilities wanda suke ƙarƙashin tsarin gwamnatin tarayya, jihohi kenan.
Sannan kuma primary health care wanda suke ƙarƙashin ƙanana duk yana Na ya matakin farko, duk yana son a ƙarfafa su, sannan kuma a haɗa su duk su taimaka wa juna, musamman waɗannan ƙananun asibitocin nan da ake da shi.
Na matakin farko.
To shi a tsarin su shugaba Ahmed Tinubu ya ce yana so kowane unguwa, watan ward level, a kowane local government, ba ma kawai a samu wannan primary health care ɗaya ba, ya zama kowanne suna da guda biyu. Kuma a gaskiya an samu ci gaba. Yau muna da sama da 16,000 a duk local government ɗinmu a Nigeria, waɗanda kuma suke aiki da ma'aikata da kayan aiki. To a cikin wani tsari kuma da gaskiya shi shugaba Ahmed Tinubu ya ba da ƙarfi a kai tun makan ya hau, ya ce ba ga dalilin da za mu riƙa shigowa da magunguna ƙasar nan ba da su kayan aikin asibitoci ba. Ya kamata a ce mu 'yan Najeriya muna da ƙwazo, muna da ilimi, Allah ya ba mu basira. Me dalilin da ba za mu yi duk abubuwan da muke buƙata a ƙasar nan namu ta Najeriya ba? Wato local manufacture kenan.
Ya kasance muna ƙirƙirar namu na kanmu.
Yawwa, ya kamata muna ƙirƙirar namu da kanmu.
Haka.
To a gaskiya ya ba da ƙwazo, don har shi minista ya zo da tsari wanda aka sa shi ne zai wakilci wannan abin. Kuma an samu ci gaba a cikin shekarar nan da ta wuce. Da yawa masu ƙirƙiro magungunan nan sun dawo Najeriya, yanzu suna aiki. Kuma in Allah ya yarda, cikin wannan shekara da muka shiga, mu da kanmu za mu ga sauƙinsa. Don sai ka ga yau magunguna sun hau, abubuwa sun hau, amma in muna a cikin ƙasar mu ne zai kawo mana sauƙi. Sannan kuma za mu ƙara samo ayyuka ma 'ya'yanmu su samu ayyukan yi. So wannan tsari aka fito kuma an samu ci gaba ana kai. To wani tsari kuma da shi aka ƙara fitowa da ita shine yadda za a yi a tabbatar cewa duk masu taimaka mana, ƙasar Najeriya ba gwamnati kaɗai ke taimako ba, muna da masu taimako waɗanda muke ce musu development partners, kamar irin ƙungiyoyi na ƙasashen waje su WHO, su UNICEF, akwai mutane ma da kansu wanda suke zaman kansu da suke taimakawa.
Haka.
To tsarin da ake so, ana so partnership ɗin, watan haɗin
Haɗin gwiwa.
Haɗin gwiwa, eh.
gwiwan nan da ake ya zama cewa mai amfani ne ƙwarai da gaske. Ba wannan ya je na abinsa daban, wayannan suna abinsu daban ba. Ya zama duk an samu a dunkule ana kan abu ɗaya da zai ba mu amfani mai muhimmanci a gani. To a wannan shine shi minista ya fito da tsarin da yake kira SWAP, sector wide approach, watan dukka taimakon da ka kawo na gudumawa sai ya cancance mu kuma ya shiga cikin layin abin da mu muke buƙata a Najeriya.
Haka.
Ba abin da ku kuke buƙata daga ƙasar waje kuka kawo mana ba. To gaskiya wannan babban tsari ne da ta kawo mana sauƙi da kuma ta kawo ci gaba. Ya zama na kowa in zai zo ya taimako sai ya faɗa cikin wannan, a ce kaman kwando kenan ko da abin da muke so, kwandon tsarin da aka shi minista ya fito da ita.
Eh, wannan tsarin da kuka assasa a kai. Haka.
To wannan ma gaskiya hanya ce da aka fito na ci gaba ƙwarai da gaske. Sannan kuma abubuwa cututtuka wanda muke ce epidemic da pandemic, in dai ba mu manta ba mun ga wahalar da muka sha akan COVID-19 pandemic.
Haka.
To wannan ma gaskiya hanya ne wanda shi tsarin shugaban ƙasa President Ahmed Tinubu ya ce wannan dole mu ƙarfafa ƙananan jihohi. Duk wani annoba da ta taso tun daga can ƙasa za a yi maganinta. A gane ta da farko da wuri, don in an gane ta da wuri shine za a iya magance ta.
Haka.
A faɗarkar da jama'a a kuma yadda za a yi
A magance ta gaba ɗaya kenan.
a magance ta bata kai ko ina ba.
Haka yake.
To alhamdulillahi wannan tsari da ake ciki shi ake tafiyar da ita a yanzu. So a dunkule dai su ne abubuwan da tsarin da shi shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya zo da ita tun da ya zo. Kuma a gaskiya 2024 zan iya ce muku gaskiya an ci gaba ƙwarai da gaske.
To Hajiya, za mu za mu za mu za mu wai ɗauki don kin faɗo abubuwa da masu dama wanda daga cikinsu akwai wanda za mu waiwaya a kansu mu ji ki ƙarin bayani a kansu.
Dama shi muke buƙata. Eh. Wato ai, ai kusan ma duka sai an waiwaya kansu.
Wannan musamman wato na tabbatar masu kallon mu za su gane cewa gayyato Hajiya da muka yi, mun gayyato wanda to za ta yi wannan haka yake.
Ai duk abin da ta ambata sai an yi waiwaye a kan shi. Eh. Wato tarkon ya kama kuciya.
Don duk abin da suke buƙata su sani dangane da harkar lafiya da kuma shawarwarin da kuke so ku bayar a game da harkar lafiya, yanzu fa dama ce ta samu don shirin zai baku wannan damar.
Eh. Haka.
Don kaman kana magana da shugaban ƙasa ne ko kuma minista in yanzu in za ka yi abun nan ɗin shi.
Kai tsaye.
Don haka da fatan za su tanaji ko tambayoyinsu.
To Sagira, abin da nake so in ɗan fara tambaya a kan shi shine, a bari mu ɗan yi waiwaye kaɗan akan abin da ta fara ambata kafin ka lissafa naka wanda ka abin ka sani tun da farko ta ɗan fara lissafa wasu.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
Za mu duba mu ga cewa a kowace shekara Da ka sani za ka ga idan aka gabatar da kasafin kuɗi wanda shugaban ƙasa ke yi, za ka ga ana fidda maƙudan kuɗi manya domin a ce wannan na harkar lafiya ne, kuma saboda mahimmancin ta ga ɗaukakin al'umma kamar yadda muka fara ambata.
Ƙwarai. Wannan gaskiya ne.
To amma kuma a cikin bayanin Hajiya na farko sai gashi ta fara magana cewa sun yi ƙoƙari za su bunƙasa harkar lafiyar nan, kuma har ma ta ɗan taɓa magana cewa ma'aikatan ma su ma suna so su yi. To sai kuma da bakinta ta ce to ai ma'aikatan ma ko wani dalilin yakan sa sukan tafi ƙasashen waje domin su gudanar da aikinsu a gurin.
Aikinsu.
To Hajiya, yanzu tun da kin yi maganar wannan da farko, to ta wace hanya yanzu za ku fara bi ma tukunna a kafe waɗannan ma'aikatan zakakuran da kika ambata wanda muke da su, wanda akalla ma ba inda za su tafi, ya kasance cewa wannan gwamnatin ce za ta inganta kuma ta kyautata ya kasance cewa yanda harkar lafiya ta sami gurbi ko mazauni a Najeriya baki ɗaya.
Haka.
Ƙari a bisa abin da ya faɗi, kin kanki kin faɗi cewa wasu dalilai ne daban-daban kan sa su su tafi ɗin.
Haka.
Wanda har kika lissafo ɗaya daga cikin dalilan, kika ce wasu rashin ainihin wato samun isasshen albashi ne a yadda kika sa shi kenan, ko kuma wasu a'a gani suke tsarin ne bai musu ba, wasu kuma a'a dan ƙarin ilimi ne da ƙari da abin da ya faɗi kenan.
Haka. Haka. To haka ɗin ne yadda ka faɗa. So da muka zo muka tarar da wannan, akwai tsari da aka fito akan yadda za a taƙaita, ba za a iya hana ga baki ɗaya fita ba, tunda shi ke human rights za su ce wannan son su ne, amma kuma za a iya taƙaitawa da yawa yadda ba zai kawo mana lahani akan
Mm. Mm.
Mm.
gudanar da lafiya a ƙasa ba. So tsarin da aka fito, shi Minista Muhammad Ali Pate ya fito da wani tsari na policy akan abin da ake masu fita, migration policy.
Mm.
To a cikin wannan ya nuna cewa akwai abubuwa da za mu yi, kuma shugaban ƙasa ya amince da wannan har ya sa hannu a ciki. So yanzu shine tafiyar da ake yanda za a rage. Na ɗaya shine a bunƙasa ilimin likitoci a ƙasar mu ta Najeriya, ya zama ana da yawa, ba mu da yawa.
Mm.
A yanzu tsarin da muke ji sai ka ga likitoci yana kula da mutane sun fi 3,000. Ai ba zai yiwu ba.
Shi kamar likita ɗaya kenan ko biyu?
Likita ɗaya mutane 3,000 yakan iya kula, har sama ma wani yana kai rana ɗaya a cikin
A rana ɗaya?
Ratio ɗin.
tsari, a cikin ratio ɗin kenan.
Mm. Mm.
Inda kuma WHO suka ce dama ya kamata 1 zuwa 400 ne.
Mm.
To kaga akwai matsala.
Mm.
So yanzu tsarin da aka yi shine sai mun bunƙasa training, watan ilimin makarantun ilimin da ake bawa likitoci har da nurses ma, ba kawai likitoci kaɗai ba.
Mm. Wato sai kun fitar da wani horo da za ku fara na musamman.
Horo yawa. To yanzu an fara bunƙasa wannan, ba a tsaya kawai akan gwamnati kaɗai ba, watan public ba, har da ma private sector masu zaman kansu.
Mm. Eh.
In kun kula na 2024 akwai waɗanda masu zaman kansu sun buɗe makarantu da yawa, musamman ma na gudanar da ilimin nursing a midwifery har da na likitocin. Kuma gwamnati tana kula ta tabbatar sun yi meeting waɗannan dokoki da aka kafa. So wannan hanya ne da aka ɗauka kuma an samu ci gaba a kanta.
Wato sun cimma ƙa'idojin da Haka.
Kuma namu na gwamnatin ma har yanzu an daɗa bunƙasawa. Misali kamar yanzu asibiti teaching hospital kamar Lagos a ce tana yin kawai 100 ne da
Mm. Wato asibitin koyarwa da ke Legas kenan?
Mm.
koyarwa.
Mm.
To yanzu an mayar tana iya yin 250.
Haka.
So kaga an samu ci gaba in Allah ya yarda.
Mm. Mm.
Kuma za mu ga wannan abun nan ɗin, me ake cewa result, za mu ga
Mm.
Mm.
amfaninsa, sakamakonsa cikin shekaru kaɗan.
Sakamako kenan. Mm.
So wannan ne hanya ne da aka ɗauko. Na biyu kuma an ƙara ɗaukan hanyar da za a yi don sai su ce ba su da kayan aiki. To gwamnati na faɗa ta bunƙasa yadda za a gyara kayan aiki. Yanzu haka asibitoci manyanmu na teaching hospitals ana kan bunƙasa su da kayan aiki. Ana daɗa ɗaukaka musu darajarsu da abubuwa da na zamani da na aiki. Sannan kuma suna nan ana ta hore-horen kan aiki.
Mm.
A'a, kuɗinmu ba a biya da yawa, duk gwamnati tana kula da wannan.
Mm.
To wannan fa ba a tsari ne kaɗai na President Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai ba. Dan na gaya muku dama tertiary hospital su ne suke ƙarƙashinsa.
Mm.
Akwai fa asibitoci da suke tsakiya muke ce musu secondary facilities.
Mm.
Duk waɗannan suna ƙarƙashin gwamnoninmu ne. To su ma ba mu bar su ba. Mukan je mu musu shawara, mu bayyana musu, mu nemi goyon bayansu a cikin wannan tsari. To alhamdulillahi wasunsu su ma sun ɗauki wa'annan shawaran kuma sun fara aiki da shi. Sun fara ƙarfafa wa'annan asibitocin nan nasu wanda muke so musu general hospitals kamar asibitin Murtala a Kano.
Haka.
Mm.
Ko ina akwai su.
Mm.
Kuma sun fara ɗaukan ma'aikatan aiki. Su ɗin ma kuma har sun fara kuma kula da albashussukan ma'aikatan asibiti. Zan ba ku misali kamar da Borno, ba dai wai ina daga Borno na zo ni ba, amma kwanan nan aka yi wani taro da ake yi kowane shekara na harkar lafiya.
Mm.
Shi gwamnan Borno, Gwamna Zulum, ya cikin gwamnoni wanda suka fara canza wannan tsari. Yanzu likita in kana aiki a Borno, ko kana teaching hospital ne, ko kana general hospital ne, ko kana primary health, albashin ku ɗaya. Kaga wannan ci gaba ne.
Gaskiya ne.
Because tafiyar da ake ba kawai tafiya ƙasar waje ba ne, a cikin ƙasar ma ana komawa kuma daga ƙaramin asibiti zuwa babban asibiti da yake can sun fi albashi.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
So kaga yayi abin da muke cewa equity in remuneration. Albashin da ake biya ya zama ɗaya. So in yanzu
An samu
Wato an samu daidaito kenan.
kana aiki yawa, in kana aiki ko a ƙauye ne a asibiti, baka cikin tashin hankali.
Haka ne.
Tunda ka san albashin da za a biya ma'aikata da yake cikin birni a babban asibiti daidai ne da kai. So wannan ya kawo natsuwa da kwanciyar hankali wa ma'aikatan asibiti. Sannan tsari biyu kuma da ya daɗa fito da shi wanda ya mana sha'awa ƙwarai da gaske, kuma shi muke daɗa gaya wa sauran gwamnoni su wasu su suna yi, shine in kana aiki a birni da wanda yake aiki a ƙauye ai ba ɗaya ba ne. Ka yi sacrifice ne ai ka koma ƙauye kake aiki, to akwai kuma allowance da za a baka kusan kaso 30 na albashinka. To wannan ma yakan kawo musu natsuwa. So abubuwan nan duk sun fito a cikin wannan policy da aka fito da shi, a yadda za a taimaka likitoci su zauna da ma'aikata, sauran ma'aikatan asibitoci su zauna. So kuma na uku ya ƙara musu shekaru. Shekara 60 ne dai a tsarinmu na Najeriya by constitution ake ritaya ko?
Haka yake, gaskiya ne.
To ai shi ma'aikacin asibiti kamar malamin university ne.
Ƙwarai, ƙwarai.
Baya gajiya da aikin sai ranar da ya ce ya daina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma in dai yana nan a lafiya, ƙwaƙwalwa tana aiki, zai iya ci gaba da ba da gudumawarsa.
Gaskiya ne.
So mukan ce musu tunda ana cikin wannan hali ana iya ƙara musu shekaru, kada su yi ritaya a 60 ɗin nan, tunda ba mu da likitocin da yawa da ma'aikatan asibitocin da yawa. So shi ya yi wannan tsarin ya ƙara zuwa shekara 65. So kaga duk mataki uku ya ɗauki mataki a kai.
Ƙwarai.
So in kana ma'aikacin lafiya za ka ci aka da aiki har shekara 65, ka ci gaba. Kafin nan kuma yara na bayan ka su ma sun taso kuma ka koya musu aiki, mentorship da muke faɗa da coach.
Sun taso. Sosai.
Haka.
To wasu gwamnoni sun fara wannan tsari, amma har yanzu ba mu samu da yawansu suna yi ba. Dan in kuka duba misali mafi yawan asibitocinmu da suke tare, a ce 70% suna state ne, suna ƙarƙashin gwamnoni ne.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
So mafi yawan ma'aikatan a wurinsu suke, ba a wurin ƙwararrun na teaching hospitals ba ne.
Tabbas.
Don a gari ɗaya sai ka samu teaching hospital ɗaya ne,
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
in yayi yawa biyu da Federal Medical Center. So su ne waɗannan tsari da muka fito da muke fatan cewa zai ragar mana a ma'aikatan asibiti da suke gudu su koma wasu ƙasashe. Ba zai a dai rasa gabaki ɗaya ba, in ma suka tafi zai zama mana kuma alheri ne, za su dawo da gudumawa.
Sosai.
So two ways ake duba gain, both gains. In an fita kaɗan ba zai tada mana hankali ba don muna da su da yawa. Kuma waɗanda suka fita ɗin zai zama mana alheri ne a gare mu.
Duk wanda ya kalli tsari na ainihin wato gwamnatin tarayya dangane da abubuwan da suka shafi lafiya zai ga tsari ne mai kyau. Amma akan ɗan samu akasi kamar yadda ke ma kin faɗi yanzu cewa na ganin cewa mafi yawanci asibitocin kama daga ainihin wato a mataki na farko har da mataki na biyu da kuma mataki na tarayyan. Mu ɗauki mataki na farko wato primary health care wanda su suka fi yawa a
Haka.
Ko ina.
ko'ina aka yi su kuma su ne mafi kusa da al'umma.
Haka.
Haka yake.
Akan ɗan samu akasi duk da cewa ga tsari da a ce kuma kowane gwamna kamar yadda kika faɗi zai ɗauke shi na ganin cewa daidaito akan albashi, abin da ka samu a matsayinka na wanda kake aiki a mataki na biyu a jiha, haka wanda zai samu a matsayin shi na local government.
Haka.
Ƙila da a ce an rungumi wannan abubuwan da gabaki ɗaya da an samu sauƙi. Duba ga yanda idan kika je ainihin wato musamman ƙauyuka da karkara da kika faɗi cewa za ka ga gashi abu ne da ake cewa kare ana biki a garinku, a can yake ga a gidanku, to shi fa bai gani a ƙas ba.
Ko a gidanku ma baki ɗaya.
Za ka ji tsare-tsare masu kyau ga sunan ka ji kamar ka taɓa ainihin wato kalashe.
Haka.
To amma kuma in ka je karkara sai ka ga abubuwan kamar a can a birni kawai ake yin su.
Haka.
Menene ke haifar da haka? Kuma akwai wani matakai ko kun taɓa lura da haka? Ko kuma akwai kuma wani mataki da kuke ɗauka akan hakan?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske mun lura da haka ɗin. Kuma shi ya sa a cikin tsarin da aka yi yanzu aikin bata tsaya kawai a gwamnatin tarayya ba. Mafi ƙarfin aikin yanzu a subnational level ne, watan jihohi kenan. Kuma in ka kula akwai wani abu da shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya sa hannu Disamba shekara ɗaya da ta wuce da aka fito da tsarin, da minista ya shiryo da tsarin wanda aka ce compact. Duk gwamnonin jihohinmu an gayyace su, aka fito da tsari, duk suka sa hannu, watan sun yi alkawari kenan.
Akan sun ɗauki wannan tsari da muhimmanci, musamman tsarin ƙananun asibiti, taku na farko da ka faɗa, PHC kenan, primary health care. Sun ɗauka kuma sun yadda cewa su ma za su sa dukiyarsu a ciki yadda za a tada wannan asibitocin su zama masu amfani wa al'umma. Duk ƙauyoyi da ina kake cewa yes, Da kankara, duk zai zama suna da waɗannan asibitocin.
Ƙauyaku da karkara dai.
Za su gyara ginin da ke can in ba su da shi, za su kawo ma'aikatan aiki, za su tabbatar cewa suna da wuta. In ba wuta kaga ba za a iya aiki ba, ko da ta sola ce. Za su duba su kawo, za su tabbatar akwai ruwa da za a yi amfani da ita a cikin asibiti, don bincike ya nuna cewa mata sukan ƙi zuwa asibiti don ba ruwa, su je su gara su haihu a gida. Sannan za su tabbatar cewa asibitin nan tana da tsaro, watan an mata fencing, akwai security, kuma tana ba da aiki, tana ba da services kenan ko 24 hours a cikin tsarinta, ba kawai a yi awa 6 a tashi ba.
Tana yin aikinta, Haka.
Don in ka je sai ka tara awa 6 an yi an tashi.
Ya zama ɗakin shaka tafi kenan.
To wannan Yawa, to ai ba zai yi ba, musamman in ka duba harkar haihuwa, mafi yawa da daddare take faruwa.
Haka. Haka. Gaskiya.
Shi yasa sai kaga an haihu a gida, an samu matsaloli kala-kala. So duk sun sa hannu a wannan compact da shugaban kasa ya fito da tsarin. So yanzu muna bin su da lobby da roƙo da bayani, su ma su sa ƙarfinsu a tabbatar an yi achieving, wata mun samu an fito daga ciki, an samu ci gaba a cikin wannan tsari da aka sa na compact wanda shi shugaban kasa ya sa hannu. So ƙwarai da gaske mu ma abin ya dame mu, because sai ka gani to amma shi gwamnatin a tsari biyu da na ce maka da ta fito gudunmawa, kowane ward ta taimaka asibiti biyu, a ƙarfafa asibitocin, a ba su kayan aiki, a yi musu a training, a ba su ilimi na aiki. Kuma shi minista ke gudunmawa da wannan aiki. A cikin shekarar nan da ya wuce an gudanar da training na ma'aikatan asibiti wanda yake kira frontline health workers kusan 40,000 zuwa sama. So an ci gaba.
Wato Hajiya, akwai abubuwa da dama da zaki faɗi da kuma muke so mu ƙara samun haske a kansu, amma da yake yanzu shirin dama na kamar da masu kallo suka sani, ba mu kaɗai bane za mu dinga gaba maki tambayoyi.
Ci gaba.
Yanzu dama ta yi da za mu buɗe layi kuma mu ba da masu kallo dama yin ainihin wato kira don yin tambaya a kai tsaye, don kuma ku ji abin da ake ciki kuma a amsa dukkan tambayoyin da kuke da shi. Ku namu takarda ku da biro ku aje, don za mu faɗi lambobi da za ku kira don yin tambaya ko neman ƙarin haske kai tsaye bayan mun dawo daga ɗan takaitaccen hutu na tsahirtawa. Don haka ku dakace mu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda Ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa. Idan yanzu ka daci shirin, kana kallon shirin Fashin Baki ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA Hausa, mai magana da harshen Hausa kenan, wanda muke tattauna akan waiwaye ga abubuwan da kuma tsare-tsaren da gwamnatin tarayya ta yi a dangane da abubuwan da suka shafi harkar lafiya a shekara ta 2024 wadda ta gabata, wanda kuma muke tattauna da babbar bakuwar tamu, wato da ta Salma Ibrahim Anas, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin da suka shafi lafiya. Ranki daɗe, muna ƙara jinjina dangane da bayanan da muke ta saurare daga gare ki. To kamar yadda kuka sani masu kallon mu, ba ni kaɗai ba ne wurin gabatar da tambayoyi ko kuma mu kaɗai ba ne, akwai ainihin wato lambobi kuma da za ku samu ku buga don shigowa cikin shirin, su ne kamar haka. Za ku iya tuntuɓar mu a 08095444800. Ga ta nan a akwatin talabijin ɗinku kuna gani kuru-kuru insha Allahu. Sai kuma lamba ta gaba ita ce 08160026918. Ita ma ga ta nan a kattabe. Muna da ƙa'idoji da dokoki na ainihin wato bugo waya a cikin wannan shirin. Dokokin shine da ka samu layi ka je kai tsaye ka yi magana ka ba tare da sai ka saurari muryarka ta akwatin talabijin ɗinka ba, saboda akwai 'yar tazara tsakaninmu da talabijin ɗin. Don haka da ka yi magana za ka ji mu a wayarka kai tsaye, mu kuma ma za mu ji ka cikin shirin kai tsaye. Alabashi bayan ka gama yin tambayar ka, kana iya daurawa cikin ainihin wato tibin ka ka saurari tambayar ka, ko kuma ka buɗe muryar don sauraron tambayar ka. A yi ƙoƙari a yi tambaya masu ma'ana. Kai ke da alhakin dukkanin tambayar da kai, ba hukumar gidan talabijin ta NTA ba. Allah ya sa mu dace.
To amin kam.
Man Shehu kaji.
A to ai idan baka manta ba, kafin mu tai hutun takaitaccen rabin lokaci, a babbar baƙuwar tamu tana magana ne akan yadda za a inganta a lafiya ma a matakin farko. Misali a mazaɓu ma ta ce za a samar da guraren da za a sha magunguna, kuma za a samu likitoci waɗanda za su taimaka gaya don ganin cewa an bunƙasa harkokin lafiya. To sai na ga cewa ai ba ma a karkara kaɗai ake da irin waɗannan ƙalubalen ba. To mu waiga mu kalli wasu gidaje akan bayanin ta da ta ɗora, mu kalli cewa akwai gidajen gyara halinka da dama a Najeriya, a wanda su ma suna da irin wannan ƙalubalen, akwai mutane a ciki, kuma sannan akwai guraren da aka ware domin inganta harkokin lafiya.
Gidan gyara halinka wanda aka fi sani da prison.
Ita prison ita nake magana, gidan gyara halinka. A to hajiya, yanzu idan muka waiga muka kalli cewa kamar wannan gidan, wane irin tsari gwamnati take tunda har ta wayo ta kalli tsarin lafiya a matakin farko, to wane irin tsari kuma take so ta yi ma wa'annan gidaje na gyara halinka don ganin cewa an samu ingantacciyar lafiya inda ake tara mutane, ba a sami yawaitar cututtuka ba a gurin?
To yadda na yi bayani na farko, shi shugaba Ahmed Bola Ahmed Tinubu a ƙiblansa shine duk ɗan Najeriya ya zama yana da hanya ko tana da hanyar samun lafiya a inda kake kusa da kai, ba da nesa ba, kuma ba wanda aka bari a baya. Shine ake kira da turance universal healthcare coverage.
Na fahimta.
Kuma ya ce duk waɗanda ba su da ƙarfi, watan vulnerable people, ba za su iya siya ba, ba za a bar su a baya ba, ko don halin da suke ciki, har ma waɗanda suke cikin waɗannan gidan yari wanda suke keɓe kenan ko aka killace su, ba a manta da su ba, da mata da yara da tsofaffi da waɗanda suke da disabilities, guragai da sauransu.
Aka killace su, gaskiya. Masu buƙata ta musamman.
masu Buƙata ta musamman da kuma waɗanda suke killace irin waɗannan, duk ba a manta da su a tsarin ba. To tsarin da ya fito da ita, akwai wani wanda ake ce mata vulnerable group fund, duk suna cikin wannan tsarin, kuma ana biya ne ta inshora.
Ta inshorar lafiya kenan.
Ta inshorar lafiya.
Haka.
So duka in ka kula, gidan yari suna da ƙananan asibitoci da ke cikinsu suke kula da su, kuma suna da likitoci.
Gaskiya ne.
To ya kamata su ma su samu amfani daga wurin wannan inshora ɗin.
A ƙarƙashin wannan abin da muke ce mata Vulnerable Group Fund. To sai shugaban ƙasa ya ba da wannan tsari ta cikin Federal Ministry of Health a ƙarƙashin shugabancin shi Professor Muhammadu Ali Pate, kuma yana gudanar da wannan tafiya. So in ka kula, duk tsarin ba wanda aka bari a baya. So muna daɗa faɗakar da su, su ma su zama sun shiga cikin wannan tsarin, kuma sun san wannan tsarin, kuma duk ilimin da ake ƙarawa ma'aikatan asibitoci su ma suna cikin wannan tsari, ba wanda aka bar shi a baya.
To Hajiya, da yake hukumar ku ta lafiya tana da faɗi a ƙasa. To idan muka duba yadda kika ce gidan gyara halinka da kuma waɗannan masu buƙata ta musamman, to ai na ga makarantu ma, irin makarantun kwana suna da irin waɗannan ɗakunan da ake ganin marasa lafiya a ciki. To su kuma su ma kuma su tanaji na musamman koko su an fidda su an ba su da gwamnatocin jihohi tukunna?
Su ba a bar su ba, amma mafi ƙarfi gaskiya suna ƙarƙashin jihohi ne. Mu namu za mu fito da tsari ne da za a taimaka musu waɗanda jihohi za su bi. So wannan maganar da ka faɗa na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, shine abin da muke cewa school health program, in ka tuna a zamanin da.
Haka yake.
To ta zo ta ragargaje, ba a yi. So mu a cikin tsarinmu, don wannan gudumawar da kibilan shi shugaba Ahmed Bola Tinubu na tabbatarwa ba a bar kowa a baya ba, za mu dawo da wannan school health program ɗin. Wata lafiya, tsarin lafiya a cikin makarantu, ba kawai a university ba, musamman secondary schools da kuma primary schools.
Haka yake.
Ka san duk da a can ake koyarwa.
Da akwai, gaskiya ne.
Yawa, so yanzu wannan sabon minista da aka kawo shi cikin Ministry of Education, don ba tsari ne kaɗai na health ba, har da education suna da ƙarfi a ciki, su ne ma za su kawo wannan wakilcin. To shi wannan sabon minista ya ma yi magana akan abu ɗaya da zai farfado da ita kenan, tsarin lafiya a cikin makarantu, wanda yaran makarantu za a faɗar da su, za a sa musu health worker, ma'aikatan asibiti a ciki da za su riƙa kula da lafiyansu, sannan kuma a koya musu yadda za su kiyaye cututtuka.
Haka.
Kasan aka ce prevention is better than cure.
Wannan rigakafi.
Ya fi magani.
Rigakafi.
Ya fi magani ma baki ɗaya.
Ya fi magani.
Eh, haka yake kam.
So in suka sani za su kiyaye duk tsaftace kansu, tsaftace muhallinsu, da kula da lafiyansu da irin abinci da za su ci. Duk waɗannan abubuwa suna ƙarƙashin wayannan gudumawar da ake fitowa da ita tsakanin Ministry of Education da Health.
Haka.
Kusan kwanan nan, bar dai mu ƙara maimaita lambobin don masu kallon mu su ƙara ainihin wato samun damar kira. Lambobin su ne 08095444800, sai kuma ainihin wato 1081600269118. Ranka dai, duba ga yanayin da majalisar da ke kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF. To ga wani, bari mu amsa tambayar shi kafin mu je ga wannan tambayar. Ka samu layi ko kin samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, muna tare da ke, wa ke magana?
Sunana Rakiya daga Bukot.
To Rakiya, muna tare da ke.
Barkan ku dai yan NTA Hausa. Ina kuma ma babbar bakuwa maraba.
To mu.
To tana amsa.
To alhamdulillah, baƙonmu tana sauraron ki.
Barka.
Tambaya na nan shine, menene wannan gwamnati take yi akan kiwon lafiya da ya danganci yan IDP camp, wato yan gudun hijira? Akwai wani shiri ne da ta yi na ganin an taimaka musu gurin inganta lafiyarsu?
To insha Allah za ta amsa miki wannan tambayar.
To Rakiya, baƙonmu
Ita kenan?
Na gode.
na sauraron ki. Akwai wata tambaya ko yanda za mu haɗa gaba ɗaya?
Eh, eh, ta kenan, to ina ganin to muna godiya.
To alhamdulillah. To Hajiya, kin ji abin da take magana, ko akwai wani shiri na musamman wanda
Eh,
Mm.
kuka tsara akan musamman guraren da 'yan gudun hijira ake sansanin 'yan gudun hijira da suke killace su?
eh, haka. To alhamdulillahi, eh, gaskiya wannan tambaya ne mai muhimmanci da yake yanzu ƙasa mu ba inda za a ci ba 'yan gudun hijira.
Mm. Mm. Wannan gaskiya ne.
So tana cikin tsari na fuskar lafiya, kuma tana cikin abu ɗaya wanda shugaba President Bola Ahmed Tinubu tun farko ya ce ba za a bar kowa a baya ba. Yana cikin dalilan da ya ƙara ma Ministry of Health wannan fanni da muke kira social welfare.
Mm.
Ka san da kawai Ministry of Health ake cewa.
Haka.
To yanzu tsarinta ta zama Ministry of Health and Social Welfare. Don yanzu kaga IDP sun yi yawa, 'yan gudun hijira sun yi yawa a ko'ina. So suna cikin wa'annan da muke na gaya muku inshora ɗin nan da ake kula da su, a tabbatar cewa cikin camp ɗin da suke akwai tsarin lafiya, akwai abin da muke kira integrated healthcare delivery.
Kowane inda aka tara aka mutane suka yi gudun hijira suna cikin wannan tsari. Sannan kuma primary health care ɗin nan, ƙananan asibitocin nan da na faɗa, mataki na farko an ƙarfafa su, su ma za su kula da su. Sannan kuma akwai gudumawan da ake haɗa hannu da wannan ministry ta humanitarian crisis a tabbatar cewa an inganta lafiyar 'yan gudun hijira, ba a bar su a baya ba. So suna cikin duk waɗannan tsari, kuma alhamdulillahi ana samun ci gaba. Shi yasa sai ku ji yanzu an ɗan kwan biyu ba a samu annoba ba.
Afuwan Hajiya, ga wasu a ciki ga layi. Ka samu layi ko kin samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum, barkan ko da wannan lokaci.
Barka da.
Sunana Muhammad Ali da Katsina.
To Muhammad Ali, muna tare da kai.
Muna ma babbar bakuwa barka zuwa wannan shiri na mai muhimmanci.
To tana amsawa.
Wallahi gaskiya na ji daɗin wannan shiri tuntuni tuntuni, wajen wata 8 kenan muke so mu samu wata murya da za mu iya zai ka saƙonmu ga hukumar ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasa akan wani abin da yake damun mu na magana kiwon lafiya.
Na'am, muna tare da kai.
Haka zan mika ƙorafi na gare shi da Allah don girman Allah ta taimaka ko a sa a kai sako ko kuma a sa wani kwamiti ko kuma a diba da yanayin wani yana faɗa mata gaskiya ne, ni abin ya shafe ni.
Na'am.
Wato wannan hukuma ta NHIA da suke ba da magani ga manyan asibitoci, ni ma'aikatan federal government ne a Katsina. Kuma inda nake an san magani na wannan hukuma a asibitin koyarwa ta jihar ta gwamnati da ke Katsina. To yana tabbatar mata cewa yanzu kusan wata 6 kenan ba ka samun magunguna, in an rubuta maka magunguna ba ka samun magani a wannan wuri.
To.
Kuma mu ma'aikatan gwamnati gaskiya tsakanin Allah wannan abun yana taimaka mu rayuwarmu. Saboda wani abun baya fi ƙarfin ka, amma in ka je wannan hukuma sai a baka magani kashi 10 cikin 100 aka ba da. To yanzu ba maganin, ga magunguna sun yi tsada. Kamar ni na wata misali, Allah ya jarabce da ciwon hawan jini wanda duk kullum tana sha magani kala uku. Kullum womin sai na sha wannan magani kala uku. To wanda ya fi kowane tsadar shi ke ba a samu ma asibitin kwata-kwata. Allah ya jarabce ni kuma ya jarabci matata da irin wannan matsala haka. A wata ɗaya nake maka lissafi mai gabatar da shiri sai in kashe 27,000 cikin albashina don sayan magani.
To, haka.
Kuma yana tabbatar min cewa ta je yanzu haka ko ta aika ta ga wannan asibitin ta koyarwa ta jihar Katsina babu wannan maganin, ka kemis ɗin shi ya koma kamar kemis ɗin wata unguwa, ba komai cikin kemis ɗin. Mutane ma'aikata, a ce ma'aikaci kamar ma'aikacin tsaro DSS ko 'yan sanda sun bar iyalan sun tafi daji domin kare lafiyar al'umma, kuma amma iyalan sun kamu da matsala, kuma a je asibiti ba abin da za a taimaka musu da shi. Dan girman Allah ta diba wannan matsala yadda za a shawo a taimaka ma al'umma, wato ba kamar ma'aikatan gwamnati tarayya. Muna godiya akan abin da gwamnati tarayya take yi na shawo kan matsaloli gaba ɗaya, amma muna so dan Allah hurumi na ita kanta da ministan kiwon lafiya su bincika wannan matsala. Ba ina so ni a zatowa kawai jihar Katsina ba ne, akwai matsaloli da yawa wanda wannan hukumar ta NHIS take rashin ba da magani ko rashin kula ga ma'aikatan da ya kamata a taimake su. Na gode.
To mun gode Malam Ibrahim, da fata Muhammad Ali, muna fata Allah ya kawo maka sauƙi da kai da iyali baki ɗaya.
To mun gode Muhammad Ali kenan. Eh, Allah ya kawo mana mafita baki ɗaya.
Eh, bari mu ƙara da wannan sai mu je abin nan.
Shi ne ka. Sai mu miƙa tambaya a gare ta.
Eh, ka samu layi ko
Hello, salamu alaikum.
Eh,
kin samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Masha Allah, mai magana shine Malam Sale daga cikin garin Lagos.
Malam Sale Lagos, muna tare da kai kwana biyu.
Masha Allah, yawwa, na ji bakuwa ta ba da misali da ci gaba da ke da shi a Lagos. Ok, duk jihohi 19 na arewa gaba ɗaya. Yanzu in duk suka fuskanci wannan matsalar dole sai sun je Lagos. Duk wannan jihohi babu irin wannan.
Wato yana magana akan asibitin Lagos ko kuma magana da kika yi akan ainihin wato tsarin da aka yi a asibitin Lagos nan da ya ce to duk sai an je.
Ok. Wannan example ne.
Za ta ba da misali ne, za ta yi maka ƙarin bayani.
Za ta yi ma cikakken bayani a kai Malam Sale.
In ka samu dama kuma za ka ƙara bugowa saboda lokacin ya yanke.
Za ka sake da haka. Gaskiya ne.
Haka.
Wato an yi magana musamman mu ɗauki batun da ya yi na hukumar da ke ainihin wato ba da tallafin lafiyan nan, wato inshorar lafiya kenan a gwamnatin tarayya NHIS.
Wato hukumar inshorar lafiya kenan ta gwamnatin tarayya. Eh,
Wato ya yi magana mai ƙarfi, wato batun da ya yi ba wai ga jihar Katsina kaɗai ya ta'allaka ba. Duba ga Menene gwamnati take yi na ƙara waiwayar wannan tsari? Don kika kalla tsari ne mai kyau wanda ya kamata a ce duk wani ma'aikaci ko kuma wani ɗan Najeriya ma mun gani yadda ake aiwatar ko kuma ake aiwatarwa a wasu ƙasashen da suka ci gaba da fiye
Haka ne.
Gaskiya ne.
Najeriya. Me kuke ƙara yi ko kuma kuke ƙoƙarin yi don ganin an ƙara sa ido? Don magana fa da ya faɗi haka take.
Gaskiya haka ne.
Musamman ma ni ma zan ba da misali. Kusan har sai da a matsayina na ma'aikacin gwamnatin tarayya, sai kai ga cewa ma wani lokacin idan an samu lalura ta rashin lafiya a gidana, na gwammace in je asibitin da za a caje ni kawai in biya, saboda duk ko ka je wurin da an duba an ga ai kana kan inshora ne, sai ka ga wani kallo ma ake ma kamar kai ma wani ka zo cin alfarma ne da sauransu.
Haka ne.
Sannan kuma za ka ga cewa maganin da ya kamata a baka gashi kana gani, sai a ce ai inshoran ka bata kai ta a baka wannan maganin ba, sai aka gwammace gwara ka yi kiɗa ma da karatu.
Kuma right ɗinka ne. Babu. Gaskiya ne.
To menene za ki ce game da haka?
Eh, to alhamdulillahi muna son muna jin waɗannan ƙwararrafi da ake samu daga can, don zai taimaka mana mu sa ido a yi gyara. Ka san duk da tsarin da aka yi da ƙoƙarin da aka yi, ba za a ce kuma iya tafiya daidai ba.
Ƙwarai.
Kuma wasu abun ba mu sani ba sai an samu wannan feedback ɗin. An ji abin da al'umma suke faɗa a ƙasa.
Ƙwarai ƙwarai.
Kuma ni ma ina muku godiya da bani dama mu ji waɗannan maganganu.
Tabbas.
So na ji daɗinsa ƙwarai da gaske, kuma za mu ɗauki muhimmanci a kai. Ni kaina zan isar da wannan saƙo wa Ministry of Health, shi shugaba Pate ya ƙara kula da ya mai da hankali kan hanyar inshora, a ga abubuwa, a ji ƙwararrafin da mutane suke faɗa. Amma gaskiya kuma an yi tsari ƙwarai da gaske.
Ƙwarai.
An samu ci gaba, ba za a ce gaba ɗaya dai an samu nasara a kai ba. Amma an samu ƙwarai ci gaba, kuma a samu ana jin abubuwan da suke faruwa. A cikin wannan shekara in kuka tuna 'yan uwa, an samu fa canji kala-kala, musamman ma a hanyar harkar kuɗinmu. Paracetamol da ake sayansa misali a ce ₦10 ta zama ₦30. To kaga in gwamnati ta fito da tsarin nan ta ce ga kuɗin da za a yi, sai kaga kuma abun ta daɗa hawa. To shi ma ya kawo mana matsala a cikin gudanar da wannan. To a yanzu da nake gaya muku, su kansa insurance office ɗin suna aiki su ga yadda za su daɗa bunƙasawa, a samu a ƙara ɗaga kuɗin waɗannan kuɗin soman al'umma su ma su samu. Sai ka ga a cikin shekara ɗayan nan an yi tsari a ce magunguna da zai isa mutane 100, sai ka ga mutane 30 ne kawai aka iya covering. Don me yasa? Don kuɗi ya hau. Amma kaga ana ta ƙoƙarin a yi stabilizing wannan economy ɗin. So ina daɗa roƙon al'umma a yi haƙuri, mu kuma a gefen mu za mu kula mu ga yadda za a yi ƙoƙari a duba, ba mu kaɗai ba, har da gwamnoni da suke state, don su ma akwai gudunmawansu babba da ya kamata su ka a cikin wannan tsari. Kuma wasunsu suna yi, su ma suna fuskantar waɗannan matsaloli da muke samu muna a nan gwamnatin tarayya.
Najeriya ita ce kusan ta ainihin wato biyu a duk duniya a cewar majalisar da ke kula da ƙananan yara, wato UNICEF, a wurin mace-macen ƙananan yara, musamman ma wanda suke ƙasa da shekara 5 zuwa abin nan shi. Wannan ya haɗa har da mata ma
Haka.
Masu ciki, musamman masu ciki ma.
masu haihuwa wuraren haihuwa, wanda kusan an yi ittifaƙin cewa kusan kowace rana mutum kusan 2,300 ƙananan yara suka mutu a wannan ƙasar, sabili da ainihin wato a matsa na nufin wanda suke ƙasa da shekara 5.
Haka. Biyar.
Me za ki ce hakan, kuma me ya haifar da hakan, kuma wani ƙoƙari kuke don ganin an daƙile hakan?
Eh, to gaskiya haka yadda ka faɗa shi ne, kuma Najeriya ba a samu ci gaba yadda ya kamata a samu ci gaba ba. So yanzu a wannan gwamnatin a Bola Ahmed Tinubu an fito da babban tsari wanda za a yi crashing muke faɗa, ko a yi accelerating, a gaggauta a tabbatar cewa an tsayar da mace-macen mata da ake samu, musamman ta harkar haihuwa, ko kuma in an haihu, ko kuma daga zaran an haihu. To na farko shine bunƙasa wayannan ƙananan asibitocin, a tabbatar akwai unguwar waɗanda suka iya aiki da za su karɓi haihuwa. Na biyu kuma duk abubuwan da ake buƙata a wurin a same su. But babban matsala da muke ƙoƙari yanzu mu ga cewa mun yi addressing shine al'adunmu. Mutane da yawa ba su san amfanin mace ta je asibiti ta je ta yi rajista ba in tana ta samu juna biyu ba. Ba su san amfanin a je asibiti a haihu ba, har yanzu akwai matsaloli da yawa. So wannan tsari mun fito ne da abin da muke cewa community engagement. A zauna a yi ta mu'amala, a ta faɗakar da shugabanninmu na al'adu, Shugaban al'umma da suke ƙasa, malamanmu a faɗakar da su, hatta malamai waɗanda suke kamar a arewa na islamiyya da mata da suke koyarwa, wani irin al'adu suke mane, dalilin da ba su kai mata asibiti. To irin wannan zama mun fara yin shi yanzu da su, kuma gaskiya an fara samun ci gaba, malamai sun fara fahimta. In ka ɗauki fannin a family planning, watan
Tsarin iyalin haihuwa.
Tazarar haihuwa.
Tsarin iyalin haihuwa, da yawa sai su ce bai da amfani. To sai ka gani mace a cikin shekara 5 ta haifi 'ya'ya huɗu. To ai jikin ba zai iya ba, tunda ba injin ba ne, ko injin iya breakdown, zai tsaya da aiki. To duk ana gaya musu ta samu tsari, in yayi kaɗan shine shekara 2 tsakanin haihuwa, ta samu lafiya, ɗan da ta haifa ko ɗan da ta haifa ita ma ta samu lafiya. To duk waɗannan tsari akwai al'adun da ba su yarda da shi ba, musamman a ƙasashenmu ta arewa. So mun zauna muna tattaunawa da malamai, kuma duk suna fara gamsuwa da shi. To su ne za su fara faɗakarwa wa al'umma, sannan al'umma su fara. So duk waɗannan gudunmawan an fara aiki, amma a tsarin gwamnati akwai aiki da shi minista ya fito da shi wanda yake cewa crashing ɗin maternal death, kuma ya fara tafiyar da wannan, kuma duk ana taimakawa a bunƙasa waɗannan asibitocin. Kuma har yanzu dukanmu kuma muna ƙoƙarin mu ga cewa an faɗakar da al'umma gabaki ɗaya su tafi asibiti in sun sami juna biyu, 'ya'yansu a kai su su karɓi allurai. Alluran ma sai kaga wasu ba su yadda ba, sai su ce ai ba tsarinmu ba ne. To muna nuna musu a cikin tsarinmu na addininmu me aka faɗa game da lafiyar mace, kuma duk abu ɗaya ne, magana ɗaya ne. Ba iyali da suke son su ga cewa iyalinsu sun rasu a haihuwa ko 'ya'yansu ƙasa da shekara 5 sun rasa su, abu ne na baƙin ciki. Mace ta haihu lafiya shine abin farin ciki.
Gaskiya.
Da a rayar da shi har ya wuce shekara 5, don waɗannan shekaru 5 na yara yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ginin ƙwaƙwalwan yaro, ya samu ilimi, ya zama shugaba na ƙwarai a gaba.
Gaskiya.
Don lokacin ne ƙwaƙwalwa ke girma, ke samun bunƙasa a cikin wannan shekaru 5 ɗin. In ba a samu yaro ƙwaƙwalwan shi ta bunƙasa ta samu abin da sai yaro ya zama dolo.
Haka.
Bai da amfani.
Lokaci ya riga ya ƙure. A wannan yaran da kike faɗi da ake da ba cewa ƙasa da shekara 5 ɗin nan, kusan mafi yawanci abubuwan da suke haifar da ainihin wato mace-macen, za ki ga bai wuce malaria, zazzaɓin cizon sauro da kuma abubuwan da suka shafa hakan, wanda mun ga ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ta yi na ainihin wato rage raɗaɗin wannan cuta daga kashi 42 zuwa kashi 20 da wani uku.
Mm. Yeah. Mm, mm, mm.
Wannan ƙoƙari ne na musamman.
Haka.
A cikin daƙiƙa ɗaya, me za ki ce game da wannan malaria da take da damun al'umma?
Mm. So yadda ka faɗa haka ɗin ne, yana cikin na ɗaya da yake cikin kashe yara na ƙasa da shekara 5, har da mata masu juna biyu.
Mm, ƙwarai. Mm,
So yanzu gwamnati ta zo da tsari na allura, akwai vaccines da aka fara, sabon fita ne.
na'am.
To yanzu an fara state biyu aka zaɓa na farko da za a fara, kuma in Allah ya yarda za a bunƙasa ta gabaki ɗaya.
Mm.
An fara da Kebbi da Bayelsa. So an fara ba wa yara da suke ƙasa da shekaru 5, daga 5 months, wata 5 zuwa wata 15, za a ba su about 3 to 4 doses. Zai kawar da malaria in Allah ya yarda, kuma zai kiyaye cutar malaria da ke halitta.
To Allah ya sa mu dace.
Sannan kuma muna ƙara cewa iyaye don Allah su ci gaba da tabbatar cewa 'ya'yansu ƙasa da shekara 5 duk alluran da aka faɗa na rigakafi su yi ƙoƙari 'ya'yansu su karɓa. Shine zai ƙarfafa su, shine zai ba su lafiya, shine zai gina musu ƙwaƙwalwa, su samu girma, su zama masu amfani wa al'umma a gaba.
Akwai tambayoyi da yawa a Hajiya, amma kuma Dakta dole ne mu daƙile saboda yanayin shirin, lokacin shirin.
Allah Sagir.
Sai dai kuma idan da dama ko wata dama ta samu irin wannan, ina fatan za mu ƙara mun ƙwanƙwasa ƙofa za ki zo ki ci gaba, don akwai bayanai da mutane
Mm.
Ai, ai ba ma ai komi ba, ai.
da dama suka so su ji, kuma ga su nan suna ta ƙoƙarin kira, ba ma mu an riga an cinye lokaci ma shirin.
Ba ai komi ba, gaskiya
Insha Allah.
To ma shirin.
ne kam. Ka san cewa za mu yi godiya duk da muka kalli cewa za mu ga lokaci ya yi mana halin nasa kamar yadda aka saba, amma za mu miƙa godiyanmu ga mai ba da shawara ta musamman akan harkar lafiya ta shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Dr.
Ƙwarai.
Salma Ibrahim Anas. A madadin ni da abokin aiki na muna miki fatan alkhairi. Ni Shehu Abubakar nake cewa zan ƙara miƙa ku hannun abokin aiki na domin yi muku bankwana.
Godiyar ta tabbata ga ainihin ku da kuka zanna kuka yi zaman dirshan dan kallon shirin, da wanda suka yi ta ƙoƙarin bugowa ba samu ba, da wanda suka bugo, duk muna muku jinjina ta musamman. Don haka muna ba ku albishirin ku tara mako na gaba za ku ji mu da wani maudu'in ko kuma ci gaban maudu'in ko kuma wani abu makamancin haka. A madadin dukkanin daukacin ilahirin abokan aiki da suka ainihin wato ba da gudunmuwa shirin ya zo gare ku, Muhammad Sagir Alƙasim ke cewa sai wani makon.